Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan shafi na Fikira Tech and Crypto, shafin da ke koyar da ku harkar cryptocurrency, forex da sauran platforms videos da muke kawowa domin dai nemo hanyoyin da mutane za su dogara da wannan wayoyi da suke riƙewa online. To, a wannan video namu insha Allahu za mu kasance da ku akan yadda za mu fara saka kuɗi, ko kuma in ce za mu fara amfani da CoinEx mu saka kuɗi, mu cire kuɗi, sannan kuma mu gwada yadda za mu yi sayayya da wannan CoinEx ɗin insha Allahu. To, da farko ba za mu yi bayani, ba za mu yi amfani da method na yin bayani akan harkokin registration ba. Ba kawai register mun san kusan kowa insha Allah zai iya. Don haka ba sai mun yi bayani akan yadda ake register ba. Kawai dai za mu ɗan yi bayani yanzu farko akan verification da sauransu, wanda shine muka san ya fi bada matsala sosai. To, da farko in za ka yi verifying ɗin CoinEx ɗinka, kana buƙatar ka je sama ɗin can nan gurin da aka danna shi za ka danna idan kana so ka verifying ɗin CoinEx ɗinka. To, nan gurin da kuka ga an sa verified, kai za ka ga wataƙila ba verified aka sa ba, an ce not verified ko kuma unverified ko kuma a ce da kai click to verify. Whatever dai, sai ka danna shi ko kuma ka zo ka danna security. San samu dai ka danna na can saman, in ka danna can saman shine nan insha Allah za ka ga yadda za ka abun nan. Nan kun ga, bari mu fara bayani akan can wajen verification ɗin. In ka danna za su ce sai ka saita OTP da sauransu. To, abin da za ka yi farko sai ka fara shiga security ɗin nan, nan gurin sai ka fara zuwa ka saita security ka wanda za ka bind mobile, sai ka sa phone number da kake so ka riƙa amfani da ita. Sannan kuma TOTP ɗin nan mutane suna amfani da shi, ba shi za ka sa ba. To, don haka wannan ya kamata ka sa. Sannan ka ga dama za ka iya sa pattern a nan domin in za ka shiga app ɗinka ya riƙa nuna pattern. To, amma shawara gara kawai ka bar shi a matsayin tunda za ka iya amfani da shi wani lokacin kana shaf shaf, kawai ka yi bind ɗin mobile number sai ka bar shi. Sai ka zo inda aka sa ba ka verify ba sai ka danna. In ka danna zai kai ka inda za ka yi verification. A nan kuna kallo ni I am verified member, sannan kuma ga sunana nan, ga inda na fito nan, national ID card na amfani da shi wanda ake cewa da shi wanda ake yi online irin shi ne amfani da shi. Ga ID number nan, ga komai. Sannan ga damar da nake da shi nan, ina damar in iya deposit ko withdrawal within 24 hours na 1 million USD. Sannan ina da damar da zan iya shiga airdrop da kuma duk wani promotion da za su yi. To, a taƙaice wannan shine da zaka verification. To, abin da zaka yi wajen verifying ɗin CoinEx ɗinka, in suka zo wajen da zaka saka, in suka ce ka saka hotonka a lokacin farkon ID card ɗinka, to zaka saka front ID card ɗinka, hoton front gaban ID card ɗinka shi zaka saka. Sai kuma ka juya a hoto na biyu shine ka sa back of your ID card, shine abin da zaka saka. Sai hoto na uku wanda zaka saka shi kuma zaka riƙe ID card ɗinka ne, sannan ka samu takarda ka rubutu ɓaro-ɓaro, ka rubuta CoinEx, kai kwanan watan ranar da kuke da muke. In kai sai ka riƙe ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu, kawai sai ka bar da wayarka wani ya ɗauki hotonka. Ana ɗaukan hotonka sai ka tura musu. In sha Allahu in ka jira within 3 hours haka in ka jira ko kuma wasu dai some hours za ka ga sun turo maka wannan successful verification da sauransu. To, bayan wannan verification sai kuma batu na yadda za ka yi deposit. Wanda na san wannan yana ɗan ba mutane wahala. To, farko za ka zo ka danna assets, haka danna za ku ga mun yi gwaji. Wannan TRC ɗin, TRX ɗin yanzu na gwada tura shi kuma zan gwada tura wani yanzu a gabanku in sha Allahu. Za ku ga TRX ɗinsu TRC 10 ne. To, in ka tura TRC 20 in sha Allahu zai yi. Wannan gwadawa na yi da shi gashi nan guda 14. Kuma akwai saura ma zan ƙara gwada da shi yanzu ba shi da yawa. Yanzu za ku gani, bari mu gani deposit sai in danna TRX. To, ga address nan ko zan yi copy, zan danna copy ɗin nan gurin sai in yi copy, gashi nan minimum ƙwaya 12. Sannan kuma zai yi after 10 confirmation, za ka iya withdrawal after 60 confirmation. Na haka zan yi minimizing, zan yi gwaji ga masu amfani da Roqqu sai su ga yadda za su yi. Ga TRX ɗin nan guda 19 za mu tura su, don haka sai mu danna send. To, kai ma da kake amfani da wata wallet ɗin sai ka kuma za ka danna, sai ka danna withdraw. Idan kuma a Trust Wallet ne sai ka danna send. Idan a Tron Link ne shi ma ka danna send. Shine a taƙaice depending on abin da wallet ɗinka yake. Na sa wallet address a nan, nan zan sa amount ɗin TRX ina 19.97, sai in danna proceed, sai in zo in sa password ɗina, sai in yi completing transaction. To, kun ga shikenan ya wuce.
To, magana ta wuce nan, na tura shi, sai kuma kawai in jira confirmation. To, zan zo in duba in gani transaction ɗina, gashi misali. Zan zo in duba transaction ɗin in gani shin akwai, kun ga nan "hash not yet generated at this time". To sai transaction hash ya sun yi creating ɗin shi tukunna shine zan iya samun dama wacce zan iya cire wannan TRX ɗin nawa. A shine nan zan iya zuwa in duba TRX ɗina ya zo ko bai zo ba. Idan transaction hash bai creating ba, ba zai yi ba. Kuma kun ga at least ya yi confirmation. To, kun ga transaction hash gashi nan ya kammala. To, probably in na je na duba zan iya ganin shi, ko kuma in jira nan da minti 5 insha Allahu zan ga transaction ɗina ya dawo. In ka duba TRX ɗin da muka fara gwaji da shi guda 14 ne. Su ma za mu jira su har zuwa lokacin da za su yi confirming cewa kuɗi sun shigo, sai su yi mana confirming cewa eh, ga TRX nan ya shigo. Wannan shine abin da za mu yi. Don haka kai ma to abin da ya kamata kai kenan. To, za mu jira su da daga mun jira su ya shigo za mu ga confirmation ta email. Don haka to za mu je mu ci gaba da wasu bayanan kafin ya shigo. Amma abin da za ka yi, misali in kana so ka fara siyayya sai da sayarwa, sai ka zo ka danna nan gurin exchange, ko kuma ka zo idan TRX ɗin kana so ka mai da shi USDT, kawai sai ka danna kan TRX ɗin. Misali gashi kana danna, sai ka danna trade now nan ƙasa, can ƙasa gashi trade now, sai ka danna. Kana dannawa sai ka zaɓi TRX slash USDT, sai ka zo kai sell, ka sa shi a market volume, sai ka zo kai 100% sai ka sell. Amma minimum sell shine nan 50 TRX shine minimum abin da zaka iya sayarwa a ciki. Don haka sai mu kiyaye, kada ka zuba abin da ka san in bai kai 50 TRX ba ka iya sayar da shi ba. Sai ka zo ka fara transaction. In ka mai da shi USDT, kawai jira za ka yi lokacin da za ka fara wannan abun nan ɗin, sai ka yi ƙoƙari ka abun nan insha Allah. Kusan shine nan abin da ya kamace ka. To, briefly a taƙaice wannan shine nan yadda ake siye kuma a ciki. Sannan kana so ka duba jerin coins, gashi market, gashi nan za ka zo ka duba duk other tokens da sauransu, ga futures nan shi ma. Kuma da yanzu da ga email notification, to sai mu sa ran cewa USDT ɗin mu ta faɗo, kawai sai mu zo mu duba insha Allah. Kamar da na gaya muku TRC20 TRX, Tron TRC20 za ka iya turo shi zuwa wannan TRC10 ɗin. Domin na gwada da shi ne, na gwada wannan guda 14 na gan shi ya shigo shine nan. Dan ni ban ma taɓa amfani da CoinEx ba har yanzu. Wannan set ɗin da kuke gani shi ma CET ɗin nan coin ɗinsu na referral ne, wanda wasu referrals ɗina sun yi deposit sun wannan shine nan aka fara ban commission. To, a taƙaice kenan yadda shi wannan abin yake. Wanda ni ma insha Allahu zan yi depositing domin mu fara harkoki sosai da ita bi iznillah. To, bari mu jira kawai, zan jira ne kawai in ga ya shigo sai kawai mu nuna muku. In muka nuna muku kawai shikenan insha Allah komai ya wadatar. Domin dai ku tabbatar da cewa in aka tura TRC20 ɗin zuwa TRC10 yana yi. Kuke ganin dama na gaya muku gwaji muke yi. To, gashi nan TRX ɗin mu ya sauka. Gashi nan za ku ga ɗazu suna gaya mana cewa 14 TRX ya yi arrive. To, yanzu kuma gashi nan suna cewa da 18.97 TRX ya yi arrive. To, don haka gashi nan TRX ɗin ya zamo guda 32 a nan gurin. Sannan kuma ga kuɗin nan sun ƙaru. To, waɗannan su ne kuɗin da suke cikin wallet ɗin kaɗai. To, insha Allahu wannan shine a taƙaice yadda ake amfani da ita. Kuma sannan idan kai deposit, idan ka ga baya cikin funding wallet, ko kuma idan kana so ka tura shi zuwa futures wallet, gashi inda za ka zo, ga futures wallet, ga margin wallet da sauransu, ga financial wallet. Duk inda za ka transfer kawai za ka danna transfer. In za ka cire kuma coin ɗin daga nan, to za ka zo ne nan gurin ka danna withdraw, sai ka zaɓi TRX misali, gashi danna withdraw TRX. To, na farko gashi nan sun ce da kai network ya zama TRC 10. Sannan kuma sun ce da kai address, za ka sa TRX address a nan, sai ka sa amount minimum withdrawal fees shine ƙwaya 12. Don haka sai ka abuna, sannan za ka danna nan za su turo maka OTP ta lambar wayarka. To, idan kaga za ka sa USDT TRC20 sai ka sa, tunda wannan Tron ɗin guda 12 shi ma ya kusa $1 ina ji, ko ya kai ko ya fi. To, za ka iya sa USDT TRC20. Wannan shine a taƙaice yadda ake amfani da ita. For any question kuma za mu sa lambar waya insha Allah a ƙasan, ban manta ba, mai tambaya sai ya yi. Sannan kuma muna ƙara jaddada muku cewa idan baka yi mana subscribe baka daure ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all domin ka riƙa Samun sanarwa a duk wani upload da muka yi na wani sabon bidiyo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.